Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa daga nan fa'ida ta kowa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. Idan masu sauraro za su iya tunawa, mun tsaya ne a inda muka ji Muktar ya dawo gida yayin da ya tarar da Fa'iza tana zuba mai wasu abubuwa cikin abincinsa, ya tashi ya tafi wajen Sumayya. Ya tarar da ita tana kallon fim ɗin Ɗan Kuka a yayin da ya ce mata zai shiga wanka. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kai tsaye sif ɗinsa ya wuce, ya fidda jallabiya ya saka, tana ta faman zuba masa surutu. Ko ɗaya bai kula ta ba, har ya kammala ya zauna. Cikin hanzari ta jawo abincin gabansa, tana faɗin bari ta zuba masa. Idanu ya zuba mata har ta kammala ta ɗago ta dube shi, suka haɗa idanu. Sigina ta masa, sannan ta ce, "Ga shi ya Muktar, sai ka ci ko?" Ƙwarai kuwa, ya faɗa yana janyo abincin gabansa. Fatanta ɗaya kawai ta ga ya sanya ko da loma guda a bakinsa ne. Hakan ya sanya ta ɓata dukkan lokutanta. Yau ko girkin rana ba ta yi ba cikin gidan, ta tsara masa abinci da ta san ya fi so. Kamar ta sume don daɗi, sanda ta ga ya kai loma guda bakinsa, sai kuma ya dakata ya ajiye cokalin ba tare da ya ci ɗin ba. Ya dube ta ya sakar mata wani murmushi. "Taho mu ci, bismillah." Tamkar an sanya guduma an doki ƙirjinta, haka ta ji, amma ta yi hanzarin mazewa ta girgiza kai. "Haba, ai ba girman ka ba ne, naka ne kai kaɗai." Idanu ya zaro. "Au ba ki son samun matsayin kenan irin na Sumayya bayan na ga shi kike ta fafutukar samu? Maza matso mana, na saba tare muke cin abinci da ita duk ran girkinta." Sai ta wani kanne ido a dole sai ta ja ra'ayinsa. "Haba Muntari, wannan ai ba tarbiyya ba ce, miji na ɗiba ke ma na ɗiba. Ka ci kawai, ni a ƙoshe nake." Kafaɗa ya ɗaga alamun rashin damuwa, daman ya san da kwanan hakan. "To shi kenan, ba damuwa, bari na kira Sumayyan ta taya ni ci." Kamar ta tashi ta riƙo shi, haka ta ji, amma don kada ta ɗaga bakin ƙofar ɗakinsa ya coge ya kira ta don kada ma ta samu damar sauya masa abincin. Cikin mintuna ƙalilan Sumayya ta shigo ɗakin, kallon ta yayi cikin salo na burgewa. "Yayarki ta ƙi taya ni cin abinci, shi ya sa na gayyato ki, ki taya ni." Sai ta ɗan yi jim duk da murmushin da ta sanya wa fuskarta. Ta sani cewa suna haɗa kwanon cin abinci ne kaɗai idan ranar girkinta ne. Matsowa ya yi da kwanon da sauri gabanta don kada ma ta musanta masa. "Oya matso mana." Da sauri Fa'iza ta yi tsallen albarka ta dire gabansu, ta sanya hannu ta rufe abincin cikin ɗaura fuska ta ce, "Ni fa gaskiya ba na son haka, wannan ai bai kamata ba, ni ina shiga sha'aninku ranar kwananta ne? To ni ma ban lamunta ba, girki kai ɗaya na yi wa, shi kuma kai za ka ci." Kallonta yake a nitse tsaf riƙe da haɓarsa kamar yadda Sumayyan ke kallonta. Murmushi ya ajiye cikin nutsuwa. "Ikon Allah. To ni kam ni ma ban yarda ba, cikin biyu dole ki zaɓi ɗaya, ko ki taya ni ci ko Sumayya ta taya ni." Ya faɗa yana tsare ta da idanunsa. Take gumi ya yanko mata, ta fuskanci idan ba ta yi da gaske ba, wankin hula zai iya kai ta dare. Kafin ta kai ga cewa komai, NEPA suka kawo wuta, haske ya wadaci ɗakin. Ba ɓata lokaci fuskar Fa'iza ta bayyana, wadda tuni gumi ya yi yawa jikinta sharkaf. Ganin yadda suke kallon gumin ya sanya ta fara naɗe tabarmar kunya da hauka asiri, wacce ta sake tonawa kanta asiri tsaf a gun Muktar ɗin ba tare da ta sani ba. "Lallai Muntari, to me kake nufi? Kana nufin baka yarda da ni ba kenan? Ko kana nufin wani abu na zuba maka a cikin abincin ne?" "Ni ban ce kin zuba min wani abu ba, amma tunda kika faɗa ɗin akwai ƙamshin gaskiya cikin lamarin." Miƙewa tsaye ta yi za ta naɗe tabarmar kunya da hauka. "Lallai ma Muntari, sharrin da zaka min kenan, sharrin ɗa namiji da ake faɗa kenan, yau ya zo kaina. I lallai ba shakka." Tsawa ya daka mata ganin za ta masa hauka, ya miƙe tsaye. Kallon fuskarsa ta yi, ta tabbatar babu rahama a cikinta, take tsoro ya dirar mata. Abu ya haɗu kuma da rashin gaskiya, sai ta ja da baya ganin yadda ya yi dab da ita, har tana jin hucin numfashinsa tana niyyar guduwa, ya damƙi hannunta har da ta ji azaba har tsakiyar kanta.
Fa'iza, ya kira sunanta a matuƙar kausashe. Hantar cikinta ta kaɗa tamkar za ta saki fitsari a wandonta. Ba sai na ɓata lokacina ba, na yi doguwar magana da ke ba. Wallahi wallahi duk ranar da kika sake yunƙurin zuba min wani abu mai kama da wannan, mai kama da sihiri ko surkulle, sai kin raina kanki, kuma ki tabbatar daga ranar sunanki sakakkiya. Ba ƙaramin dukan ƙirjinta kalmar ta yi ba. Sam ba ta ko da sha'awar jin wata kalma makamanciyar haka daga bakin Muntarin, don ko kusa ba ta marmarin komawa gidansu wanda yake mata daidai da gidan kurkuku, gidan da talauci, babu, masifa da rashin tarbiyya ya yi yawa da katutu a cikinsa. Sakar mata hannu ya yi cikin rawar jiki ta juya za ta fice. Balan baya da abin cewa, yanayinsa kaɗai ya tsorata ta, balle ko shakka ba ta da yi ta san cewa ya ganta ne Muntarin. Tsayawa ya kuma yi ya daka mata tsawa, ya ba ta umarnin ta dawo ta kwashe abincinta ta san yadda za ta yi da shi, baya da buƙatarsa. Haka ta kwashe kwanukan jiki na rawa ta fice. Mamaki fal zuciyar Sumayya, kanta ya ɗaure tamau. Ta kasa furta mai komai sai kallon Muktar take yi. Ta tabbata ba ƙarya ya yi wa Fa'iza ba, domin ba halinsa ba ne, amma halayyar Fa'iza har ta kai haka? Ina naki abincin? Muktar ya tambaye ta. Ta katse tunaninta ta ɗago ta dube shi. Yana ɗaki. Ki ɗauko, ban amince ke ma a yau ki ci ba. Ki zuba a leda ki saka a shara a zubar da shi. Shiga kicin ki samar mana da abin da za mu ci, ko da indomi ce sai ki haɗa mana da ƙwai. Ya faɗa yana kishingiɗa gami da lumshe idonsa. Tsam ta miƙe ta fice don aiwatar da abin da ya umarce ta. Cikin kwanakin ta dage sosai da addu'ar neman tsari. Ta san tabbas sharrin mutum girma gare shi. Zuwa yanzu ta kuma sallama kaidin Fa'iza. Ta fahimci irin matan da suka ɗauki kishi ko a mutu ko a yi rai, irin wanda za su iya aikata komai saboda kishi. Sosai take taka tsantsan kan duk wani motsi da kai kawo nata a gidan. Ba ruwanta da sabgar Fa'izan bare wani abu ya shiga tsakaninsu. Ko da Fa'izan za ta shekara tana takalar tashin hankali, ba ta bi ta kanta. Don ta tabbatar da cewa akwai bambancin gida da kowaccensu ta fito. Bai kyautu ta biye mata su zamana kamar waɗanda suka fito daga gurbi ɗaya ba. Tun da asubahin ranar suka dinga jiyo kakarin amai a tsakar gidan nasu. Sumayya ta dubi Muktar da ke gefenta wanda ba su jima da kammala sallar asubahin ba, kasancewar sun makara ba su tashi da wuri ba. Ya Muktar, kamar kakarin amai nake ji fa a tsakar gida. Shi ɗin ma ta ji, amma sam bai da muradin fita. Tamkar ba zai tanka ba, sai ya daure ya ce, "I, ni ma na ji." Ya ci gaba da jan carbinsa, ganin ya yi shiru ya sanya ta sake cewa, "Ya Muktar, ka duba mana, ina jin kamar Fa'iza ce fa." Shiru ya sake mata, ganin hakan ya sanya ita ma ta tsuke bakinta ta yi shiru, tana ci gaba da sauraron kakarin wanda yake fita tamkar da kayan cikinta. Ya kammala azkar ɗinsa, ya haye gado abinsa, ya kishingiɗa. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata, wadda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. A madadin Lami Sumayya Murtala, sai ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta littafin ya zo gare ku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.